Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A ci gaba da ƙoƙarin kawo muku karatuttukan malamai a cikin wannan wata na azumin Ramadana da muka shiga. Insha Allahu a wannan lokaci za mu kawo muku karatu mai matuƙar muhimmanci wanda shahararriyar malamar addinin musuluncin nan kuma ya ga babban malamin addinin musuluncin nan na Najeriya kuma muftin Najeriya, wato Sayyada Hafsat Sheikh Sharif Ibrahim Sale Al-Husaini, wanda ta gabatar a game da falala da muhimmanci na azumin watan Ramadana. Insha Allahu ku kasance tare da mu a wannan tasha ta mu ta Zumuncin mu TV mai albarka don jin wannan karatu mai matuƙar muhimmanci da Sayyada Hafsat Sheikh Sharif Ibrahim Sale Al-Husaini ta gabatar. A kasance tare da mu yanzu insha Allah, a yi sauraro da kallo lafiya.
24. Fa kamar yadda muka saba, kowane lokaci, kowane rana a azumi za mu yi wa'azi ko kuma za a yi tafsiri na Alƙur'ani mai girma. Amma in Allah ya yarda gobe za a fara da tafsiri na Alƙur'ani mai girma. Yau ɗin za mu shiga cikin falalan watan azumi mai girma, mai albarka, kuma mu san haƙƙin azumi, kuma mu kiyaye duk abin da Allah ya hana mu yin shi a cikin watan azumi. Shi musulmi na ƙwarai ba lalle a cikin watan azumi tukun zai kiyaye kansa ba. Kowane wata, kowane lokaci, kowace rana ta Allah ce, kuma ya kamata mu girmama ta, mu daraja ta, mu san abin da Allah ya hana mu mu bari, mu san abin da Allah ya ce mu yi shi, musamman dai a cikin watan azumi. Allah ya ƙara wa annabi daraja. Wannan wata mai girma, an ce iza kana awwal laila min Ramadan, duk lokacin ranan farko cikin watan azumi, duk ranan watan azumi na farko, ranan azumi na farko a cikin wannan wata na azumi, Ubangiji Allah subhanahu wataala zai ce man zallazi yuhibbuna fa nuhibbu, shin su waye ne wanda za su so mu, wanda suna son mu, mu ma muna son su. Wannan faɗi daga Ubangiji Allah mai girma. Wa man zallazi yatlubuna fa natlubuhu, to su waye yana buwaye ne suna buƙatan mu, suna buƙace mu ko buƙatan mu, mu ma muna buƙatan su, mu ma muna buƙatan su. Wa man zallazi yastaghfiruna fa naghfir lahu, su waye ne suna neman gafara a gare mu, za mu gafarta musu. Wannan Ubangiji Allah ne yana faɗin haka, yana ce su waye ne za su nemi gafara a wajenmu, za mu gafarta musu don darajar wannan wata mai girma. Fa ya'muru Allah ta'ala al-kiram al-katibin, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala zai umurta mala'ikunsa, wato kiraman katibin, masu rubuta wa mutane dukkan kyawawan ayyukansu da ayyukansu wanda ba su da kyau. Saboda duk mutum da Allah ya halicce shi, ya halitti mala'ika biyu tare da shi wanda suna masa rubutu na abun da ya aikata saboda sakayyar shi ranar lahira. To wannan watan azumi idan ya zo, Ubangiji Allah zai ce wa kiraman katibin, wa'annan mala'iku, kada ku rubuta ma bayina daga ummar Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kada ku rubuta musu kowane laifi, kowane zunubi, kawai ku dinga rubuta musu lada ne. Wannan duk girman wannan watan azumi, kuma girman na Annabi sallallahu alaihi wasallam, albarkan shi da muke ci. Da fatan ana ganewa. Sai kuma wa yamhu Allah ta'ala anhum dhunubahum al-madiya, duk wanda yayi azumi daidai, ya riƙe azumi shi yadda Ubangiji Allah ya faɗa, kuma yadda manzon Allah ya kwatanta mana, kuma ya umurce mu da su, kuma ya koyar da mu, haka muka bi shi, to duk Ubangiji Allah ya cewa mala'ikun nan kada ku rubuta musu zunubansu, kuma Ubangiji Allah Zai goge dukkanin zunubin da suka yi su a baya. Wa ruwiya anna suhuf Ibrahim al-Khalil, hakan nan aka ce takaddan da aka saukar kamar Alƙur'ani mai girma, amma wannan takaddan da aka saukar wa Sayyidina Ibrahim, takaddun da aka saukar mishi, an saukar mishi ranar farko daga cikin watan azumi. Hakan nan aka saukar da Zabura ranar 12 daga cikin watan azumi. Hakan nan Injila aka saukar da shi ranar 18 daga Zabura aka saukar da shi rana 18 daga cikin watan azumi. Fa Alƙur'ani mai girma shi kuma duk kun san yaushe aka saukar da shi, ko ba ku sani ba? A zan bar ku a haka. Ƙur'ani wannan naku ne fa, Alƙur'ani naku ne, ko? Zan bar ku da shi haka, ko ku je ku nema.
To Allah ka sa mu dace, mama.
Amin. Kun sani ba musulmin da ba zai ce zai bai san ranar da aka saukar Alƙur'ani ranar yaushe ba. A kowa ya sani ai.
Allah ka sa mu wasu ba su sani ba.
To. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لو تعلم أمتي ما في رمضان لتمنوا أن تكون السنة كلها رمضان. Wannan kuma daga Sayyidina Abbas aka rawaito wannan hadisi, yana ce ya ji Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa da al'ummarsa ta san falalan da ke cikin wannan wata na azumi, da ta so azumi wata wannan shekara guda tir azumi ɗin. Li'anna al-hasana fihi mujtama, domin lada a cikin wannan wata a tare take, kuma ibada Allah yana karɓanta a wannan lokaci, kuma duk roƙon da zaka roƙi Allah daga shi, Ubangiji Allah zai biya maka buƙatunka, kuma zunubi Ubangiji Allah yakan gafarta su a cikin wannan watan azumi. Wa aljanna kuma tana marmarin mutane masu azumi.
Allah ka sa da mu.
A wannan wajen babu ma maganan wuta, aljanna kawai take ta marmarin mutumin da duk ya rasu a cikin azumi, to aljanna direct zai shiga.
Amma har da kafiri?
A'a, kafiri kan ai wannan daban ne.
Wasu to kuma sai kaman sai su kama idan kaman kafirai Allah ya ko hatsari ko wani abu kuma suka rasu cikin azumi su koya su.
Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Domin Ubangiji Allah kowane zunubi idan ka tuba ka bar shi, Allah zai gafarta maka, amma banda shirka da kafirci. Banda shirka da kafirci. Idan ka mutu haka baka tuba ba a cikin kafirci, wato babu zance wannan gare tsakaninka da Allah, mu ba mu san me Allah zai yi da bayinsa ba. لأن الحسن فيه مجتمع والطاعة مقبولة والدعوات مستجابة. وعن حفص الكبير أنه قال: يقول داود الطبراني أو الطائي: غلبني النوم في أول ليلة من رمضان، فرأيت الجنة فكأني جالس على شط نهر من در وياقوت، إذ رأيت جوار الجنة كأنهن الشمس من نور وجههن، فقلت: لا إله إلا الله، فقلنا: لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. نحن للحامدين الصائمين الراكعين الساجدين في شهر رمضان. ولذا قال صلى الله عليه وسلم: الجنة مشتاقة إلى 4 نفر. فالأولياء لم ينامون في رمضان ولا غير رمضان، ولكن يكثرون العبادة زيادة عن عبادتهم في رمضان. وليان الله باسا بچي a watan azumi, su ba watan azumi ba ma ba sa bacci suna ibada, amma a azumi za su ƙara ibadarsu akan zai ta linka ibadarsu na da kamar 2 ko 3. To amma wannan shi ma daga cikin waliyai ne. Wata rana yana zaune a azumi, wai sai bacci ya hana shi, ya riƙe shi, ya yi bacci.
Da ya yi bacci, wataƙila baccin da ya yi ɗin saboda a nuna masa wannan falalan azumin ne. Wai ya yi bacci sai ya ga a cikin mafarkinsa kamar yana zaune a bakin kogi. Yana zaune a bakin kogi sai ya ga a cikin mafarki wasu huriyat na aljanna, wannan mata na aljannan nan farare fat, fuskar su ɗin don tsabar hasken annuri kamar rana ne yana ta fita a fuskansu. Da ya gansu ya yi mamaki sai ya ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai su ma da kansu suka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Da suka gano shi ya yi mamaki sai suka ce mu fa Ubangiji Allah ya halicce mu ma waɗanda suke godiya wa Allah, suke neman gafara wa Allah, suna ta sujada wa Allah a watan azumi. Wannan ɗin duka daga falalar azumi ne idan mun kula. Wannan duka falalar azumi, kuma falalar azumi ba mu same ta ba sai daga darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala alaihi salatu wassalam, Ubangiji wai sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce aljanna tana son mutum huɗu. Su waye ne mutane hudun nan? Talil Qur'an, mai yawan karatun Alqur'ani a cikin watan azumi. Wa hafizul lisan, wanda ya kare harcensa daga cin naman mutane da zagin mutane da faɗin ƙarya a cikin watan azumi. Duk wanda ya kare kansa, ya bi abun da Ubangiji Allah ya faɗa, kuma ya bar abun da Ubangiji Allah ya hana, da mut'imal ji'an, kuma wanda zai ba mano wanda yana jin mutum yana jin yunwa, ka ba shi ka cika masa cikinsa. Wasa'imina fi shahri Ramadan, kuma duk waɗanda suna azumi a cikin watan azumi, waɗannan mutum huɗu Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala duk sun mutu Allah zai saka su aljanna, kuma aljannan ma tana son su waɗannan mutane huɗu.
Allahumma ij'alna minhum.
Amin ya rab. Wa fil khabar idza halla hilal Ramadan saha al-arsh wal kursi wal malaika وما دونهم يقولون طوبى لأمة محمد عليه الصلاة والسلام بما عند الله تعالى لهم من الكرامة، واستغفر لهم الشمس والقمر والكواكب والسمك في البحر والطيور في الهواء. Duk lokacin da watan azumi ya kama sai al'arashi sai ku ji yana ta ihu kai albishir wa ummar sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sun ji daɗi fa, sun ji daɗi al'ummar sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a game da wa'annan abubuwan da Ubangiji Allah ya adana musu daga karamomi kuma daga gafartawa da yake gafarta musu. Hakan nan da wata da rana da kifaye a cikin ruwa da tsuntsaye a sama da duk dai abu mai rai, Ubangiji Allah sai ya sa su suna gafarta wa al'ummar Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam don darajan watan azumi. Kowane dare, kowane rana ana gafarta wa al'ummar Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk dai abu mai rai yana gafarta musu dare da rana, sai shayaidanu kawai wanda Ubangiji Allah ya la'ance su, su ne wanda suna jin haushi ba za su gafarta musu ba, ba za su yi musu istighfari ba. Amin ya Allah. Fa iza asbahu la yatruku Allah ta'ala ahadan minhum illa yaghfir lahu. Wa yaqulu Allah ta'ala lil mala'ika ij'alu salatakum wa tasbihakum fi Ramadan li ummi Sayyidina Muhammad alayhi salatu wassalam. Fa duk lokacin da al'umma ta Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin azumi suka yi ta ibada da daddare, suka farka da safe, sai Ubangiji Allah zai yafe musu, zai gafarta musu dukkanin zunubinsu da suka wuce ma. Kuma sai Ubangiji Allah zai ce wa mala'iku, Ubangiji Allah daman ya halitti mala'iku daga hasken shi ne, daga nur nashi ne, domin su la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Su duk Ubangiji Allah abinda ya ce musu ku yi shi za su yi, ba sa gardama, ba su kamar ɗan adam ba ne. Su kawai suna zaune ma umarnin Allah ne, duk Ubangiji Allah ya ce musu ku yi. Yanzu idan Ubangiji Allah ya ce musu ku kife wannan duniya, ɗaya da ƙararrami ya tsanci wannan ma bai kai ba, zai juye duniya da mu zai kife. Don haka su kwata-kwata ba sa saba wa umarnin Allah. Don haka su tun yi an halicce su, tun an ajiye duniya zuwa yau, duk suna ta tasbihi da sallah, wato addu'a wa Allah, su addu'a ga Allah. Sai Ubangiji Allah ce ku yi sallan ku da ibadar ku duk ku yi ta na azumi cikin watan azumi na duk ku yi ta wa ummat sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Hakan nan hukiya anna rajulan ismuhu Muhammad kana la yusalli qat. Shine an kawo wani labaru na wani mutum shi ma wanda zai nuna mana falalar azumi, wanda yake ce wani ake cewa wannan mutumin kwata-kwata baya sallah, sai dai idan azumi ya zo sai ya je ya yi wanka, ya sa tufafi masu kyau, zai sa turare mai daɗi, zai je ya yi ta sallah, kuma zai biya duk sallolin da suka wuce shi na shekara ɗaya ɗin, duk zai yi su a wannan wata. Da ya an ce mishi kai me yasa kana haka a azumin nan? Sai ya ce ina yin haka ba don komai ba ne illa wannan wata na san watan albarka, watan rahama, watan gafara ne. Ko idan na yi haka la Allah Ubangiji na zai gafarta mana zunubi, zai gafarta min zunubi na. To sai wata rana mutumin nan ya rasu. Da mutumin nan ya rasu, sai Ubangiji Allah sai wani ya nuna wa mutum a bacci. Wani mutum ya yi bacci sai ya gan shi a mafarki. Sai ya ce wane? Ya ce na'am. Ya ce kai mene Ubangijinka ya yi da kai tun da baka sallah sai a azumin nan? Wannan me aka yi maka, wani irin azaba ne ka samu daga Allah? Sai mutumin ya ce ni fa Ubangiji Allah na ya gafarta min zunubi na ba don komai ba ne don illa ina girmama watan azumi. Illa ina girmama watan azumi. Fa isa ta biyu kuma an ce idan mutum a ranan azumi idan ya tashi da daddare yana so ya yi nafila, ya yi ibada ko kuma ya yi istighfari, in yana bacci ne ya farka ya tashi daga shimfiɗinsa, shimfiɗi sai ya roƙa masa Allah, sai ya ce ya Allah ka shimfiɗa mishi shimfiɗa a cikin aljanna. Idan ya sa rigarsa, rigan sai ya ce ya Ubangiji Allah, wannan ya saka rigansa saboda ya yi ibada da kai, ka sa mishi daga cikin tufafin aljanna masu tsada.
Allahu akbar.
Idan ya sa takalmansa, takalmi sai ya roƙa masa Allah, sai ya ce ya Ubangiji Allah, wannan bayinka ya zo ya saka ni yana so ya je ya yi alwala saboda ya yi maka ibada, ya Ubangiji Allah ka riƙe mishi ƙafafuwan shi yayin da zai wuce siraɗi,
Allah.
ka taimaka masa. To idan ya ɗau buta zai yi alwala, sai butar ta ce ya Ubangiji Allah, bayan ba wannan bawanka wannan gashi ya ɗauke ni ya ɗiba ruwa yana so ya yi alwala, ya Ubangiji Allah ka ba shi daga cikin kofuna na ruwa da a cike da ruwan aljanna mai zaƙin nan. To idan mutum ya zauna yana sallah, sai Ubangiji Allah ya ce wannan sallah ce daga gare ka, mu kuma karɓuwa daga gare mu mun karɓa. Idan ya roƙi Allah, sai Allah ya ce ya bawana, wannan roƙon da ka yi mun ɗin, wannan roƙon ni na daga gare ka ne ka yi ta, ni kuma na karɓa wannan roƙo, na biya maka buƙatunka.
Allahu akbar.
Idan ya yi istighfari, Ubangiji Allah sai ya ce ya bawana, Wannan istighfari daga wajenka kayi saboda kana neman gafara, kuma gafara daga gare mu mun baka ita.
Allahu Akbar.
Wannan duka falalar azumi ne. Don haka muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya saka mu a cikin bayinsa salihai wanda suke bin umarninsa, wanda suna hana kansu da haƙuri akan abun da Ubangiji Allah ya hana da manzansa sun hana a cikin watan azumi, ko da ba cikin watan azumi ba ma.
Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin.
Kuma Allah ya sa mu daga cikin masu ibada a cikin wannan wata, kuma Allah ya sa ibadan mu karɓaɓɓiya, kuma Allah ya sa mu yi ta liwajhillahil karim.
Amin. Allahumma amin bijahi.
Allah ya kare mu daga riya, Allah ya karɓi tubar mu da gafaran mu.
Amin. Amin ya rab. Barakallahu fiki wa kasara Allahu amsal.
Alhamdulillah.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararriyar malamar addinin musulunci nan kuma ‘ya ga babban malamin addinin musulunci, muftin Najeriya gaba ɗaya, wato Sayyada Hafsat Sheikh Sharif Ibrahim Sale, muka saurari wannan karatu mai matuƙar muhimmanci da ta shayar da mu akan muhimmancin watan azumin Ramadana. Fatan mu Allah Ubangiji ya saka Sayyada da alheri, ya yawaita mana irin su, kuma Allah ya sa mu amfana, mu yi amfani da abin da Sayyada ta karantar da mu, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.